Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 20. Wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Nusi ta je ƙasa a kan gwiwoyinta. Tabbas da a ce waccan ce, wadda ba mata da ƙarfin zuciyar yin ido da ido da wannan yarima, da tuni ta zube a ƙasa a sume tana kuka. To amma wannan Nusin ta daban ce. Wannan Nusin ta yi rayuwa mai tsanani, kamar da yadda mutane suke faɗa, tsanani shine yake gina mutum a lokuta da dama. Kamar da yadda Nusi ta taso babu iyaye, ta kuma dinga bi kwararo-kwararo tana neman abinci. A lokacin tana garin Kano kafin dai ta haɗu da Yarima Nazara ya ceto su da ita da 'yan uwanta guda biyu. Hakan ya sa Nusi ta samu dakakkiyar zuciya. A yanayin halin da ake ciki, ko da a ce a gaban Sarki Micro Abbasu ne, to fa Nusi ba za ta fashe da kuka ko kuma ma ta zube a suma ba. Saboda haka dai a halin yanzu ta samu dakakkiyar zuciyar da za ta iya fuskantar Yarima Ahmad gaba da gaba kuma ta amince da wannan magana da ya kawo mata. Gwiwarta ɗaya a ƙasa, ɗaya kuma a lanƙwashe, irin dai yanayi na mubaya'a, ta rusuna da kanta. Ni Nusi Kilzanki, ni Nusi Dijin, ni Nusi Dijin, na amince zan dawo ƙarƙashinka a matsayin mai biyayya da dukkanin rayuwata, a matsayina na wacce take cikin rundunarka. Na yi alƙawarin dukkanin wani aiki da za ka sa ni ba zan ce a'a ba, ko da kuwa hakan zai iya janyo asarar raina. Tabbas zan yi maka biyayya, zan kuma taimaka maka da dukkanin tunanina. Wani abu wanda nake so na bayar wanda zai nuna cancantar kalmata shine daga cikin wannan sabon tunani da ya bayyana a kaina, ranka ya daɗe, na ga wani tunani wanda nake so na bayyana maka shi. Akwai wata baƙar al'umma, akwai wata baƙar runduna wanda suke tafe da wani babban sirri wanda suka kasance a cikin wani shinge, shinge na izza wanda zai iya rikita gabaki ɗaya yanayin duniya a yadda muka santa. Idan wannan tunani gaskiya ne, idan kuma wannan mace da ke da waccan rayuwa abubuwan da ta gani gaskiya ne, to ranka ya daɗe, nan da shekaru ba masu yawa ba waccan baƙar runduna za ta ƙaraso. Waccan baƙar runduna za ta kasance ana kiranta da rundunar Ururu. Idan suka zo, ranka ya daɗe, idan ba a tashi tsaye ba, za su karya mulki, za su karya duniya akan yadda aka santa. Daga nan kuma za ma su mallake dukkanin wannan doron ƙasar da dukkanin wani abu da yake kai na sama da shekara 1800. Mu ɗin kuma, ranka ya daɗe, zai zamanto ko dai muna lahira ko kuma sun watsa mu ƙasa. Ban sani ba ko wannan tunani gaskiya ne, amma ina ji a jikina, ranka ya daɗe, ya kamata a duba. Bayan ta zo nan a zancenta sai ta shiru ta durƙusar da kai. A zahiri ita kanta har lokacin da ta bayyana wannan sirri tana cikin kokwanto ne. Tana ji a ranta shin ta bayyana ko kuma dai kada ta bayyana. To amma a ƙarshe mubaya'a ta fatar baki a har kullum dai mubaya'a ce kawai ta fatar baki. Ba za ka iya kwatanta ta da mubaya'a wacce aka gina ginshiƙinta akan aiki ba. Nusi tun da yake ta riga ta yanke shawara ta zauna tare da wannan yarima ta taimake shi, tana so bayan mubaya'a ta fatar baki tana so ta haɗa da wani abu wanda zai ƙara Assasa yadda da kuma dai fahimtar juna a tsakaninsu da wannan yarima. Saboda haka ne dai ta bayyana masa wannan sirri. Ya rage nasa ya yadda ko kuma dai kada ya yadda. Amma dai abin da ta sani shine ko da a ce bai yadda ba, tabbas zai tura mutane a je a yi bincike a kan wannan runduna da kuma wajajen da za ta gaya masa inda suka zo a tarihi, wajen da aka ce rundunar ta Ururu sun shigo. Idan abin ya kasance gaskiya ne, wannan yarima zai ƙara janta a jiki, za kuma su taru su ceci al'umma su su biyun. Wanda kuma ma za ka iya cewa saɓanin yadda ta gaya masa, ita a ranta tana da tabbacin cewa duk abin da ta faɗa gaskiya ne kuma zai zo ya faru, domin ta ma riga ta ga ya faru. Ahmad ya ɗan yi jim yana kallon ta. A irin wannan lokaci idan ya nuna mata bai yi mamakin labarinta ba, ko kuma ya nuna mata ya yadda kai tsaye, to fa tabbas ita ma ɗin ba ta fara shiga kokwanto akan ko shi ma ɗin irin ta ne. Daɗin daɗawa ba kuma zai iya nuna mata bai yadda ba, domin dai daga yanayin kalmominta da furucinta da maganganun da idonta yake faɗa, tabbas ko da a ce wannan labari ma a ce ba ma na gaskiya ba ne, wanda kuma shi Ahmad ya riga ya san na gaskiya ne, domin shi ma ganau ne ba jiyau ba. To amma kuma ba zai iya bayyana mata hakan ba. Kina ji na? Ni ne na yanke shawara zan karɓi mubaya'arki. Tunda kuwa haka ne, karɓar mubaya'a ta kaɗai da kika yi, kika yadda ki biyayya da rayuwarki ya isar mun. Tabbas ba kya buƙatar sai kin bayar da wani abu ko kuma kin yi wani abu na musamman. Amma kuma na ji daɗi yanayin yadda kike ƙoƙari tun a ranar ki ta farko a cikin rundunata ki kawo wani abu wanda za ki taimake ni ki kuma taimaki al'umma. Na yi miki alƙawarin daga lokacin da muka samu kanmu muka gama da wannan arnan daji wanda na riga na san kin sani suna gab da shigowa wannan gari namu. Daga lokacin da muka gama da su, daga lokacin da muka gina wannan gari, daga kuma lokacin da sarki ya bar mana wannan daula ya ce mu gina ta, daga lokacin da muka sami 'yancin kanmu, na yi miki alƙawari zan tashi mutane ma'abota izza na musamman domin su je su yi bincike a kan wannan mutane. Ina kyautata zaton zuwa nan da shekara 4 a cikin tunanin da kika gada daga jikin wannan mata ba lalle su zo ba. Haka ne? Nusi ta gyaɗa kai. Haka ne ranka ya daɗe. A bisa tunanin da na gada daga jikin wannan mace mai suna Nusi, mutanen nan masu suna Ururu ba za su zo ba har nan da bayan shekara 5. Ahmad ya gyaɗa kai. To idan kuwa haka ne, muna da lokaci. A halin yanzu shekara 4 ce ta rage mana kafin mahaifina ya yanke shawara zai mallaka min wannan gari ne ko kuma ba zai mallaka min ba. Saboda haka da ni da ke da dukkanin wanda suke ƙarƙashina, ina so a cikin shekara 4 masu zuwa mu mayar da hankali, mu tara hankalinmu dukkansa a kan wannan manufa. Domin kaɗai idan na samu daulata ne zan iya yanke hukunci irin hukuncin da nake so. Amma idan ba haka ba, ba zan iya yin komai ba. Saboda haka dai wannan shine abu na farko da za mu sa a gaba. Dukkanin wani abu da kika gada daga cikin tunaninta ina so ki dawo da hankalinki, ki amfani da wannan ilimin akan hanyoyi wanda za mu bi mu gina wannan gari, mu kuma kai ƙasaitar da hatta mahaifina babban sarki Arion ba zai iya ƙin mallaka min wannan gari ba. Zai ji cewa dole na cancanta. 'Yan majalisa za su ji cewa dole na cancanta.
Kuma dukkanin wani maƙiyi dole ne sai dai ya baya. Da fatan kin fahimce ni. Nusi bata san me yasa ba, amma kawai sai ta jininta yana ta farfasa. Tana jin cewa wai shin anya mako ba wannan saurayi na gabanta ta daɗe tana nema ba. Irin yanayin da take ji a jikinta, kai ka ce irin sarkin yaƙi ne a gaban rundunarsa yake musu jawabin ƙarshe a yayin da aka fita filin daga. Ta ɗora hannu a ƙirji ta yi mubaya'a. Ahmad ya mata alamu da ta tashi. Kafin ta tashi ya ba system umarni, na amince a ba ta dama domin dai ta mallaki wannan katanga da na gani a cikin labarin gaibu. Ko da ya gama bayyana wannan abun, ya ga ba wa system amsa a cikin ransa, sai kawai system ya ɗauke kuma shiga aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin ma Nusi ta gama miƙewa, system ya ba shi amsa. A duk lokacin da ka haɗa magani, za ka iya ba ta, domin har yanzu ƙarfin izzarta bai kai yadda za ta iya sarrafa waccan katanga ba. Amma ƙarfin izzarta yana ƙaruwa, alaƙarta da waccan katanga za ta ci gaba da ƙaruwa. Sannan a hankali izzarta za ta kai matakin da za ta iya jin wajen da katangar take. Daga nan kuma system zai bayyana maka hanya ta gaba da za ku yi domin dai mallaka mata waccan katanga. Kada ka manta, waccan katanga da ka gani a cikin al'amarin labarin gaibu, hatta system bai san iyakacin adadin buwayar katangar ba, bai kuma san haƙiƙanin dalilin da ya sa wannan budurwa za ta iya sarrafa waccan katangar ba. Domin dai a ɗan bisa ƙiyasi da system ya fitar, waccan katanga ita kaɗai ta kai girma da tsananin ƙarfin iko na wanda idan da za a haɗe ku da kai da ita a ninka shekarun izzarku sau adadin gashin duk wata dabba da ka taɓa gani, tabbas ba za ku kamo adadin ƙarfin waccan katanga ba. Izzar da take cikin katangar ta haura yanayin yadda za a iya misalta maka ita da kalmomi ko kuma da wani bigire na matakin izza wanda ku bani Adamu kuke amfani da shi. Saboda haka dai system zai ci gaba da bincike. A halin yanzu system yana baka shawara da idan ka samar da magani ka fara ba wannan budurwa. Ahmad ya ɗan yi kasage, eh tabbas hakan shawara ce mai kyau. To amma kuma a lokaci guda za ta iya zama ba shawara mai kyau ba. Domin dai tuntuni tun farko Ahmad kokwanto yake yi akan waye ya kamata ya bashi wannan magani. A ƙarshe tuntuni dai Ahmad ya yanke shawarar cewa ya fara gina kansa, daga baya sai ya gina wani. To amma kuma a halin yanzu system yana ba shi shawarar cewa wannan ita kaɗai ce hanyar da zai taimaki wannan budurwa domin dai ta mallaki waccan katanga. Abin tambaya a nan shi ne, idan ya tsaya gina wannan budurwa, to fa shi saurin da yake na gina kansa zai ragu. Shin hakan ba zai jawo masa matsala ba? A daidai wannan lokaci sai system ya ƙara ba shi wani sakamakon. Hakan ba zai jawo maka matsala ba, domin kuwa system ya riga ya gane jikin wannan budurwa. Ita kanta idan ta ci abinci, a duk lokacin da ka taɓa ta, system zai iya zuƙar sinadarin daga jikinta ba ma tare da ta sani ba. Zai kuma yi amfani da wannan sinadaran da ta ci abinci ya samar da magani. Kada ka manta, ita kaɗai ce a zuwa yanzu system ya yadda ya zuƙi sinadari daga jikinta. Sauran mutane idan kana so sai dai ka yi amfani da maganinka ka ba su, domin dai system ba zai iya zuƙar sinadari daga jikinsu ba. A take Ahmad ya ji wani farin ciki ya rufe shi, domin dai hakan yake nufin wannan budurwa da take gabansa tabbas Akwai al'amari na musamman a tattare da ita. Yanayin yadda system yake bambanta ta da sauran mutane. Wataƙila system ɗin yana bambanta ta ne saboda da ita da Ahmad sun zo daga duniya iri ɗaya. To amma kuma Ahmad yana ji a jikinsa kamar akwai wani dalili. Kai banda ma wannan, yanayin yadda system yake girmama ita budurwa. Kai ka ce shi kansa system ɗin akwai ɗan wani al'amari na wani abu mai kama da tsoro. Ba tsoro ba ne, amma dai kai ka ce system ɗin yana ganin ta a matsayin tsara, yana ganin ta a matsayin wata izza ta musamman, yana ganin ta a matsayin wani al'amari wanda ya kamata ya girmama. Domin kuwa duk mutanen da Ahmad ya haɗu da su, da mutanen da ya taɓa, da mutanen da ya mu'amala da su tun zuwansa, babu wani wanda system ya kula ya ma gani. Amma ita tun a ganin farko system ya kalle ta ya kuma yi gejin izzarta a kan cewa tabbas Ahmad ya cancanci ya janyo ta cikin rundunarsa. Shin wace ce wannan budurwa? Shin a duniyar da ya baro wace ce ita wadda har bai ma san ta ba, bai taɓa jin ta ba? Shin da a ce ya ci gaba da rayuwa a waccan duniya, za a kai wani munzali da za su haɗu da wannan budurwa ne? Mu haɗu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.